Wannan fasto da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na rantse da ubangijin Annabi Muhammad, duk ran da muka haɗu da shi ya tabbata sai ya tafi lahira. Wallahi tallahi, ni Abubakar Salihu Zaria na yi wa Allah alƙawari, idan muka haɗa ido ni da wannan faston da ya zagi manzon Allah, ya zagi Alƙur'ani, ya zagi addinin Musulunci, wallahi tallahi sai dai mu tafi lahira ni da shi. Ba za mu yadda ba, ba mu zagi addinin wani ba wani ya zo ya zaga mana addinin mu. Ba mu zagi littafin wani ba wani ya zo ya zagi littafin mu. Ba mu zagi annabin wani ba wani ya zo ya zaga mana annabin mu. Mu a Musulunci, because I am a Muslim, I am a Muslim, I am a Muslim, kuma I am proud, ina alfahari ni musulmi ne. A Musulunci, duk wanda ya zagi Annabi Musa Isa ya fita a cikin addinin Musulunci. Tafi Suratul Baqara: amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun.
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Ya muke mu mu'minan?
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzanni karankata kabdinsu sun yi imani bima unzila ilayhi, da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad, min rabbihi, daga gurin ubangijin sa, wal mu'minuna, da mu mu'mini. Kullum dukkan mu gaba ɗaya, amana billahi. Jama'a, mun yi imani da wa?
Allah.
Mala'ikati.
Wa mala'ikati, mun imani da wa? Wa kutubi, mun yi imani da littattafai. Wa rusuli, mun yi imani da wa? Annabi Isa yana cikin manzannin Allah ko baya ciki?
لا نفرق بين أحد من رسله.
Hasali ma la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah subhanahu wataala. Duk manzannin Allah manzannin Allah ne. To yanda addinin mu na Musulunci ya nuna duk wanda ya zagi manzan Allah ko ya tuba sai an kashe shi, to kai da ba cikin addinin mu kake ba, ka tabbata kai ma za ka lahira.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi sai ka tafi, wallahi tallahi sai ka tafi. Akwai Reverend Yohana Guru, yana nan Kaduna, abokina ne, amini na ne. Yana Christianity din shi, ina Musulunci na. Amma zaman Najeriya akwai inda muke haɗuwa. Akwai mutanen da addinin su daban, addinin mu daban, amma Najeriya ta haɗa mu.
Ƙwarai da gaske.
Akwai mutanen da aƙidar su daban, aƙidar mu daban, amma Najeriya ta haɗa mu. Saboda haka za ku iya ganin mu da kowa. Duk wanda kuka gan mu da shi, to ba maganar addini ba ne. Me ta haɗa mu da shi? Da Allah ya ga dama sai ya yi shi a Uganda, ya je can Uganda ya zaman sa, ni kuma ya banna a Najeriya.
Adalci Musulunci.
Amma saboda adalcin Musulunci, Allah ya haɗa mu wuri guda. Kuma Kiristocin nan ba dukkan su ba ne iri ɗaya. Hasali ma Qur'ani cewa ya laisu sawa'a.
ليسوا سواء.
Allah ya ce ba dukkan su suke daidai ba fa. Ba kowane Kirista ba ne yake zagin Musulunci, ba kowane Kirista ba ne yake zagin Annabi Muhammad, ba kowane Kirista ba ne yake zagin wato Alqur'ani. Sai Allah ya ce minhum
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
wa hum yasjuduna. Allah madaukakin sarki ce min ahlil kitabi, daga cikin Yahudi da Nasara, a cikin Kiristoci, ummatu, akwai wata al'umma qa'ima wacce take tsayayya, yatluna ayatin lahi ana al-laili, suna karanta ayoyin Allah cikin dare, wa hum yasjuduna, suna masu sujuda.
Tsayayya.
Haka kawai muna fama da abin da muke fama da shi, muna fama da abin da muke fama da shi. Ka zo ka kira annabin muka zaga, ka zo ka kira Alƙur'anin muka zaga, ka kira addinin mu ka zaga. For what reason? Allah namu ma sai da ka zage shi. A kafin ku haɗu da Allah zan ci ubanka, sai dai in ba mu haɗu ba. Wallahi, wallahi, yanda bai ji kunyar fitowa ya zagi Musulunci, ya zagi manzan Allah, ya zagi Alkur'ani, ya zagi Allah ba, wallahi Allah ya shaida, mala'ikun Allah ya su shaida, gwamnatin tarayya ta shaida, security su shaida, kuma al'ummar musulmi ku shaida, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda muka haɗu da shi sai ya bar duniya.
Haka wa Allah shi.
Wallahi sai ya bar duniya, domin addinin mu addini ne na zaman lafiya. Jama'a, muna neman fitina da wani ne? Yaushe muka gama wazi muka ce waɗanda suka kai wa Kiristoci hari, Allah ya tsine musu albarka.
Su ma waɗanda suka tare musulmai suka kai musu hari, su ma Allah ya tsine musu albarka. Ka duk mai tada fitina a Najeriya, Allah ya tsine masa albarka. For what reason ka zo ka zagan mana Allah? Tunda baka yarda da Allah mu ba, riƙe naka. Wanda aka aiko mana, Annabi Muhammad, bai tsira ba kuma bai tafi ba sai da ya raba gardama. Ba abin da ya raba mu da ku sai la ilaha illallah. Da ya kira, ya kira, kuka ƙi amsa, sai ce lakum dinukum. Te kai naka, ni ma in yi nawa. Bai ishe ka ba? Alƙur'anin da Allah ya aiko mana ka zage shi, mu kanmu da addinin mu ka zage mu. To a matsayin mu na musulmai kuma wanda Allah ya raya mu a gwamnatin Muslim Muslim ticket, to za mu gwada mushi musulunci. A wallahi tallahi za mu gwada masa musulunci, wallahi za mu gwada masa musulunci. In ko ba a so wannan abin ya faru, to gwamnati ta yi gaggawan ɗaukan mataki a kansa.
Shine gaskiyar magana.
Jama'a, gwamnati muna da haƙƙin ta ɗauki mataki akan wanda ya zagi Allah mu ko ba mu da shi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi annabin mu ko ba mu da haƙƙi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi addinin mu ko ba mu da haƙƙi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi annabin mu ko ba mu da haƙƙi? Gwamnati, mun kawo kuka gare ki. In ba a so mu ɗau mataki akan mu akan karan kanmu, to gwamnati ta ɗauki mataki da kanta. Haƙƙi ne akan gwamnati cikin kulliyatul khams ta tsare wa mutane rayukansu.
Addininsu.
Na biyu, ta tsare wa mutane addininsu. Jama'a, zagin Allah taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin manzan Allah taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin addini taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin Alƙur'ani taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? To ba za mu yarda ba. Abu na uku, dole gwamnati ta tsare wa al'umma dukiyarsu.
Daina kwashewa.
Dole a daina kwashe wa al'umma dukiyarsu. Gwamnati ta daina bari wasu tsiraru 'yan ta'adda suna kwashe wa al'umma dukiyarsu.
Su ma su daina kwashewa.
Kuma duk wanda ya san akwai haƙƙinmu a hannunsa ya dawo da shi, tun daga kan kansila har overall. Duk wanda ya san ya ci kuɗinmu ya dawo da shi. Idan ka ƙi, akwai ranar dawowa da shi.
A nan ne wannan zindiƙin ɗan wuta ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma na danne sautin sa domin kada a saurara. Bari mu ji martanin Malam Sani Isa Kano wanda ya gabata.
Mun rantse da Allah, wannan bawan Allah, duk inda muka haɗu da shi shine muna gaya masa da shi da 'yan uwansa, wallahi sai mun yanko kansa. Sannan duk wanda ya haɗu da shi ya yanko kansa, muna ba da, ni ina ba da contract, duk wanda ya yanko kan wannan bawan Allah, na yi masa alkawarin ne. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani yake cewa: amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. A taƙaice, ƙarƙashin wannan ayar, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shine na farko wanda ya fara yin imani da annabawa baki ɗaya, ko ka ce shi ya fara yin imani da Alkur'ani da aka saukar masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya fara yin imani da dukkanin littattafan Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi imani da Attaura, ya yi imani da Zabura, haka ya yi imani da Linjila, shine littafin Bible. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi imani da dukkanin manzanni. Shi yasa a cikin rukunan imani, imani da manzannin Allah wajibi ne. Haka imanin mai imani a matsayinsa na musulmi ba zai cika ba sai ya yi imani da annabawan Allah gabaki ɗayansu, ciki ko har da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda Kiristoci suke rayawa a matsayin shine ma Allahnsu kai tsaye. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani, dan tattalin zaman lafiya, dan Allah bai yadda ba wani cikin musulmi ya yi amfani da sunan musulunci ya fito ya zagi Allahn waɗanda ba musulmi ba kai tsaye, zagi na ƙarra, zagi na wulakanci, na cin mutunci. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya ce: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Allah subhanahu wa ta'ala ce: kar ku kuskura, kada ku zagi Abin bautar waɗanda suke bautawa, ko kar ku zagi abin bautar masu bautar wani Allah ba Allah ba, domin in kun yi haka ƙarshe za su zo su zagi Allah, ba daidai ba ne. Allah ya ja mana kunne a can. Bayan haka, saboda son zaman lafiya irin na abinda musulunci ya tattala, addinin musulunci ya kiyaye mutuncin kowa, shi yasa ma ya fara kiyaye mutuncin abin bautar wanda ba Allah ɗin ba, sannan ya dawo kuma ya kiyaye mutuncin shi kansa mai bautar ta fuskar kada a ɗauki a makami haka kurin ba siɗi ba saɗaɗa a far masa. Musulunci bai da wannan ba. Da wannan, kamar yadda muka sha faɗa, muka sha jan hankali, lallai gwamnatin Najeriya ba ta shirya akan abin da ya shafi addini, akan abin da ya shafi kare martaba da kima na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gwamnatin Najeriya ba ta shirya yin wannan ba. In ko bata shirya ba, matukar ana samun masu zagin Annabi, to kuma gwamnatin Najeriya lallai bata shirya wa zaman lafiya ba ita da kanta. Abin da yasa na faɗi haka, akwai wani bawan Allah wanda yanzu shine wanda ya fara magana kafin na yi magana, wanda wannan bawan Allah kusan wata 8 da suka wuce ya daga Qur'ani kamar yadda kowa ya sani, ya daddanna Qur'ani zagi, ya zagi musulunci, ya zagi duk wanda zai zaga, wanda in musulmai suka ji ba za su yadda ba, ba za su amince ba. Mun fito mun yi bidiyo, mun ja hankalin gwamnati, mun nuna gwamnati a lallai hadarin kyale mutumin nan ya ci gaba da irin waɗannan abubuwan. A lokacin da mu musulmai ba ma daga Bible mu zagi Bible, ba mu taba ba. Wanda duk ya zagi Bible cikinmu bai isa ya kuskura ya bar cikinmu ba face sai mun masa hukunci. Haka a cikinmu duk wanda ya zagi Annabi Isa, wanda shine Allahn su Kiristoci, wanda shine Allahn su waɗannan arnan, duk wanda ya zagi Annabi Isa ko ya gaya masa mummunar magana, a gurin wannan mutumin, ko da a cikinmu yake, arne ne, ya bar musulunci, kuma sai mun masa hukunci, ba za mu ɗaga masa ƙafa ba. A lokacin da wannan shine aqidar mu, a lokacin da wannan su ne ka'idodin mu, kuma muna kiyaye su, ba a ganin da wasa muna furta haka. A lokacin waɗansu tsinannu, waɗansu matsiyata cikin arna za su fita su zagi Allah, su zagi Annabi kai tsaye ƙarar a social media. Muna isar da saƙon gaggawa, muna gayawa masu irin wannan lallai su sani akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama mun yadda mu rasa ranmu na farko kenan. Annabi ya fi uwarmu, ya fi ubanmu, ya fi duk abin da muka mallaka, ko menene shi, ko me muka mallaka in Najeriya ko in duniya ta mu ce, muna iya karar da ita saboda mutuncin Annabi. Muna kwan gaggawa, idan mafarki kuke za ku iya zagin Annabi, ko yawan zagin Annabi da waɗansu suke su ɓuya zai sa mu ji a mu cewa tun da zagin yayi yawa ba za mu daina magana saboda wancan ya zaga, wannan ya zaga. Wallahi summa tallahi kun makara, kuma lissafin ku bai ba ku daidai ba. A ƙarshen ƙarshe, don ba na son doguwar magana, wannan mutumin kamar yadda na faɗa ya zagi musulunci, ya zagi Annabi, ya zagi Ƙur'ani. A wancan lokacin mun yi kira irin wanda duk ya kamata mu yi, amma gwamnati a lokacin da take kare Benjamin Netanyahu in an zage shi take sa a kama mutum. A lokacin da aka fito idan mutum ya zagi shugaban kasa ake iya lalubo shi a gurfanar da shi. A lokacin da mutum ya zagi wani gwamna ko wani sanata mai fawa ake kamo shi a gurfanar da shi. A lokacin kimar Annabi Muhammad sallama wanda doransa ne aka hau wannan gwamnatin ta zama abin da ta zama, a lokacin ake fitowa a zage shi a bainar jama'a. To a ƙarshe gwamnati muna hutar da ita, mun hutashe da gwamnati daga neman duk wanda ya zagi Annabi, domin ko da gwamnati ta ce za ta neme shi, ƙarya ne, ba za ta yi ba. Yanzu mu mun yanke wa kanmu hukunci. Wancan da ya zagi Alkur'ani a baya muka daga kafa muke jira mu ga ko za a hukunta shi, ba ai ba. Wannan shine ƙarshen reni da aka mana. A yanzu mun yanke shawarar za mu ɗauki hukunci da kanmu. Mun rantse da Allah, wannan bawan Allah duk inda muka haɗu da shi shine muna gaya masa da shi da 'yan uwansa, wallahi sai mun yanko kansa. Sannan duk wanda ya haɗu da shi ya yanko kansa, muna ba da, ni ina ba da contract, duk wanda ya yanko kan wannan bawan Allah na yi masa alkawarin naira miliyan 1, miliyan 1, kuma ba transfer zan maka ba. Bari ma don in tabbatar wa wanda yake saurare na, in tabbatar masa da gaske nake. Wallahi summa tallahi, duk mutumin da ya yanko kan wannan wanda ya zagi Annabi, ni Sani Isa na masa alkawarin naira miliyan 1, ba transfer ba, ka shiga ta nan gashi. Wallahi ne alkawarin naira miliyan 1 ga duk wanda ya yanko min kan wannan mutumin. Miliyan 1 ce cash. Kai, idan ma wanda zai yanko kan wannan yana ganin cewa miliyan 1 ta masa kaɗan, ka yanko kai mun kuɗin tsiya in ƙara maka kan wannan miliyan 1. Tun da shi ya ce shi ɗan iska ne.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mun shirya kare shi da dukiyarmu, da jininmu, da ranmu. Mun shirya kare shi da duk abin da muka mallaka. Kuma akan taba mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ana ganin in an taba shi mai haƙuri shine zaman lafiyar Najeriya. In Najeriya ta zauna lafiya, Allah tsine wa kowa albarka. Ba lafiyan in dai sai an ci mutuncin Annabi mun yi shiru shine za a zauna lafiya. Mun rantse da Allah mu wargaza Najeriya kan mutuncin Annabi ba wani abu ne ba. Kuma ina maimaitawa, idan kana ganin yanko kansa zai ma wahala, amma kana da information ne, maka alkawarin ₦300,000 ga ta cash. In ka ba mu information inda yake, in dai har mun je mun same shi a gurin mun yanka shi, wallahi kana da 300,000 ga ta, ba ƙarya ba. In ka yanko kansa, ni na maka alkawarin ₦1 miliyan, ga ta nan, ba transfer ba, domin kar ma in maka transfer ba ta zo ba, ga ta nan. Kuma in Allah ya so yadda, daga nan ko akawun ba za ta koma ba, rumfar kasuwa za a kai ta ajiye ta. Duk wanda ya yi wannan aikin, wallahi ya ci wannan kuɗin. Kuma mu da ku, duk wanda ya fasa taɓa mutuncin Annabi, in kun fasa, uwar ku zina ta yi ta haife ku, 'ya'yan zina ne ku. Ba ma buƙatar zaman lafiya in dai akan haka ne. Saboda haka da wannan muke kira ga 'yan uwa musulmi, ina waɗanda suke 'yan daba masoya Annabi, waɗanda kuke cirewa mutum hanji akan kwalbar suku dayin. Ga wani ya zagi Annabi, kuna ina? Me kuke yi? Ku yanko kan tsinan ne, ga lada a gurin Allah, kuma ga miliyan 1 injini. Saboda haka kuma duk wanda ya bar mu muka kwana ba mu yafe ba. Kuma in an fasa kama ni akan wannan, ni ban yafe ba. Wannan shine kurin saƙon da muke aika muku da shi. In kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira.
Kowane Kirista ya san da cewa ya kamata ya ɗau mataki, ya san tai musulunci ba abin wasa bane, mutuncin manzon Allah ba abin wasa bane, Alkur'ani ba abin wasa bane, ayoyin Allah ba abin wasa bane. Don haka yana da kyau hukumomi su ɗau mataki akan wannan, su ɗau mataki akan wannan tun Najeriya bata rikice ba. An kashe talaka yayi haƙuri, an hana talaka noma yayi haƙuri, an hana talaka zuwa kasuwanci yayi haƙuri, an hana musulmin arewa wato yin kasuwanci yayi haƙuri. Amma idan aka taɓa manzon Allah ko aka taɓa addini, ba wani musulmi da zai iya haƙuri akan wannan. Yana da kyau hukumomi su san da wannan.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.